A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Zahraddeen Suleiman. Ina magana daga jihar Katsina. Madadin open letter ga His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu akan abubuwan ci gaba da alfahari da ya kawo ma jihar Kebbi, wanda ko a kwanan nan na samu invitation na wani aboki na da yake shekaru da dama ban samu shiga jihar Kebbi ba, amma da na je wurin bikin, wallahi na yi alfahari abin da na gani a Birnin Kebbi da kingin wasu local government na jihar Kebbi. Kuma wannan duk blueprint ne na His Excellency Comrade aikin da ya. Sannan kuma ko sadda aka yi approving na new minimum wage, mun ga effort da ya making, shine the first governor, if not, wanda ya ba da go ahead cewa a implementation na shi, saboda shi is a labor friendly governor. Kuma sadda ya zama gwamnan jihar Kebbi, mun ga yadda ya tabbatar gratuity na bayan Allah wanda sun jima ba a biya su ba, sun aje aiki, ya zo ya clearing, sannan salary kuma yana biya cikin lokaci. Ga infrastructural development a ko'ina a jihar Kebbi wanda is very evident, kowa zai iya zuwa ya gani a idon shi. Tituna ne za a magana, ko akwai titin da ya tashi daga Kuku zuwa Zuru wanda ya kai shekara 18, federal road ne, amma wallahi ba a yi ta ba. Duk da mun san akwai partnership, joint partnership, wasu gwamnonin kamar Rivers, Lagos, ko lokacin Fashola mun ga wasu federal road da ya yi, ya contacting federal government, aka yi mai remitting kuɗin. To shi ma His Excellency ya yi wannan, ya approaching federal government kuma an bashi approval. Yanzu magana da ake, ana can ana kan wannan aikin, shi ma abin yaba ne. Sannan masarautun jihar Kebbin su ma ya dawo da ƙimarsu, wanda a yau wallahi in gaya ma duka masarautu huɗun nan wanda suka fara da Gwandu, Zuru, Yawuri da Argungu, dukkansu ya gyaggyara musu, ya ba su haƙƙinsu, welfare nasu, banda manyan motoci da ya sai masu na alfarma wanda za su je taro, ya taimaka musu. Sannan ga takin zamani wanda yake ba manoma kyauta, wanda abu ne wanda yake very rare. So gaskiya mu a nan Northwest muna ganin abin da kake, Your Excellency, kuma we are very proud of. Akwai kuma magana 'yan ta'addan Lakurawa da suka shigo cikin jihar Kebbi, wanda mun ga action da ya ɗauka immediately, aka je aka yi maganin wannan, har haƙƙin dabbobi ko wasu abubuwa da aka ɗauka dukiyar al'umma ya sa aka ƙwato. Sannan ƙasar Zuru, mun ga irin abin da tashin hankalin da ya taso ma ƙasar Zuru na insecurity, wanda His Excellency Comrade ya ɗauki kyakkyawan mataki, kuma yau ƙasar Zuru ta samu zaman lafiya. Duk wannan abu namijin ne wanda ya kamata a yaba mai. Sannan His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu yana cikin jerin leaders da ake kira accidental leaders, kamar littafi da Malam Nasir El-Rufai, former Kaduna State Governor, ya rubuta akan marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua. So irin wa'annan leaders, they are very rare in the society. Saboda kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, za mu rayar daga mataccen abu kuma za mu kawo rai a gare shi. To shi ma yana cikin irin wa'annan gwamnoni wa'anda ba a yi zaton zai zo ya yi abin da yake ba. To shi yasa ya kamata mutanen jihar Kebbi su goya masa baya, su tabbatar insha Allah second time tenure nashi an ba shi goyon bayan da duk ya kamata, sannan kuma duk wanda ya tseda a ba shi goyon baya. To a gurguje, abin da ya rage ma jihar Kebbi, saboda yadda jihar Kebbi take tafiya, akwai chances za ta zama one of the best state a Nigeria in terms of human development index da infrastructural development, wanda za su nika taya along Lagos da su Rivers da wasu other state. To amma abin da muke diba yanzu da yake setback a jihar Kebbi shine wa'annan tsayin 'yan siyasa wa'anda sun ƙi ba masu tasowa dama su zo su ma a dama da su. Wa'anda suka riƙe gwamnan matakin gwamna, sun yi minista, sun gwamna, sun sanata shekara da shekaru, ba son su ba wasu dama. Wanda ya kamata su koyi da jihohi na kusa da su kamar Katsina, Zamfara, Kano. Yanzu ka diba Kano, abin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi. Da ya je gwamnan kuma ya yi sanatan, sai ya dawo ya zama ya kawo jam'iyyar shi. Kuma yau abin da gwamna Kabir Yusuf yake yi a Kano, duk wanda ya yaba mai zai kuma yaba Kwankwaso, saboda an san shi ya kawo NNPP kuma ya rene shi ya kawo shi.
Sannan ko mun ga Shekarau shi ma ya je Senate ɗin, bai jima ba ya dawo ya ba wasu dama. Amma a Kebbi State ba haka ba ne. Your Excellency, da Allah ka diba wannan al'amari. Akwai mutane na kusa da kai wa'anda muka sani mutanen kirki ne, wa'anda sun taimaki al'umma, sun ba scholarship, sun ciyar da su, sun masu abubuwa na alkhairi. To dan Allah muna roƙonka ka diba wa'annan mutane, ka ba su dama su ma a zo a buga da su. Saboda in ba a ba su wannan dama, ta yaya za a yi a san credibility nasu? To ba ko mun ce mu muna rigima ko neman a disrespecting wa'annan elders na jihar Kebbi ba, amma muna roƙon su, sannan ko muna roƙonka mai girma gwamna Comrade, da Allah ka taimaka ka yi wani abu akan wannan al'amari, a ba wasu dama su ma a zo a yi da su a jihar Kebbi, yadda jihar Kebbi ita ma za ta samu ci gaba kamar yadda kingin jihohi suke tafiya. Saboda ko Katsina ga nan, tun lokacin 99 da His Excellency Umar Musa Yar'adua ya gama mulki, har a yau ba ma gwamnan da ya gama gwamna ya te sanata. Duk in sun gama, wasu su kamar su Shema ga su nan ma ba su da appointment, kuma sun gama, kuma har yau elders ne, in sun magana ana sauraron su, ana girmama su. Kuma His Excellency Masari ma shi ma haka ya gama, yana da dama ya tafi sanata ɗin, bai tafi ba, a yi haƙuri ya zauna. To me yasa a jihar Kebbi abin different ne? Mutane tsiraru sun zo su riƙe jiha, sai abin da suka ga dama suke. To Your Excellency, muna roƙonka, mu a matsayin mu matasa na North West muna goyon bayan ka, muna gaya ma kuma kai jarumin mutum ne. Saboda wallahi comrade is always a comrade. Akwai littafi da na karanta wanda ake cewa Long Walk to Freedom, na biography na Nelson Mandela. Mun ga gwagwarmayar da ko a last time sadda yake Robben Island da aka inviting din shi je ya ga de Klerk. De Klerk ya gaya mashi cewa in zai yarda ya reconcile da su, za su iya cire shi daga prison din. Shi kuma ya ce ba zai haka ba. Condition da ya ba, sai an gama apartheid, an cire apartheid system a South Africa kafin ya bari. To haka ake son leader ya zama jajirtaccen mutum. Mun gode, kuma mun san kai jajirtacce ne, za ka kawo jihar Kebbi ci gaba. Na gode, Allah ya kare ka akan maƙiyanka. Mun gode ƙwarai.